من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin Juma'a 25 ga watan Al-Muharram na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 10 ga watan Julai shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A ci gaba da karatun littafin Suwaru min Hayati Sahaba, littafin da ke ba da tarihin rayuwar manyan bayi sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya daɗin tsira ga Annabi Rahma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sa'annan kuma ya yarda da sahabbansa ga baki ɗayansu. Za mu tashi a shafi na 431. 431 cikin wani sabon sahabin da ake kira Khalid bin Sa'id bin al-As. Khalid bin Sa'id bin al-As. Bayan kammalawa satin da ya wuce dangane da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Salam, Allah ya daɗe shi. Idan an gani sai mu ci gaba. Kana abi khamisan wa huwa awwalu man kataba Bismillahir rahmanir rahim bintu Khalid. An buɗe tarihin shi wannan babban sahabi da maganar ɗiyarsa wadda ta ce mahaifinta shine khamisan, shine lamba ta biyar a tarihi kenan idan an ƙirga waɗanda suka musulunta. Wa huwa awwalu man kataba Bismillahir rahmanir rahim, kuma shine farkon wanda ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ji tarihin nasa an buɗe shi da ɗan bayani da ya shafi mahaifinsa. Mahaifinsa mutum ne mai dukiya, mai tinƙaho ƙwarai da gaske, sa'an nan kuma mai matuƙar adawa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma a tare da haka aka samu Allah ya kimsa imani a zuciyar Khalid, tare da cewa kuma yana jin tsoron mahaifin. Amma a haka ya zo ya yi wani irin mafarki mai ban al'ajabi, mai ban firgici, wanda wannan shi kansa yake gaya ma kansa wannan gaskiya ba mafarki ba ne, wannan gaskiya ne, wannan ba maganar wasa ba ce. Lokacin da ya farka ya yi kai tsaye tafi wajen Abubakar radiyallahu anhu. To haka dai har ya zo ya musulunta. Da ya musulunta ya tare can wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Uban ya aika aka kira shi, ya yi mashi dukan kawo wuƙa, Kamar yadda Bahaushe ke cewa, in aka ce an yi wa mutum dukan kawo wuƙa, kaga mummunan duka, ya farfasa masa jiki, jini ko ina, sa'an nan ya ɗaure shi. To haka da ya kasance har Allah da ya zo ya ba shi dama, ya samu ya kuɓuta, ya gudu, ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To can ma ya aika dai haka a nemo shi. To su ma waɗanda ya aika ɗin kuma su ma abin, su ma musuluncin ya cinye su. To haka dai ya dai mutu dai da baƙin ciki. Ina ga kamar dai har zuwa ƙarshen abin nan ɗin bai musulunta ba. Ya ma ya takaici ya kama shi da baƙin ciki da me ake ce ma frustration. A ce baƙin ciki da damuwa ko? Har ya ma tashi ya bar Makka ɗin ya koma can bayan gari. A haka dai ya zo ya abin nan ya bar duniya. Shi kuma Khalid ya ci gaba da musuluncinsa har zuwa dai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah ya yarda da su. Fi zati masa'in min amasi Makkata alhadi'atil hani'atil wadi'ati. A wani maraice daga cikin maraicen garin Makka, maraice wanda yake natsatse, komai ya yi lif, hankali kwance a natse. Kharaja Sa'id ibn al-As bin Umayya al-Mukanna bi Abi Uhaiha, sunan mahaifin nasu kenan. Kharaja Sa'id bin al-As, Sa'id bin al-As bin Umayya, wanda ake ma alkunya ana ce mashi Abi Uhaiha, yayi wata fita ta tinƙaho. Kharaja min daratihi fi a'lal Hajun, ya fito daga gidansa can saman wata unguwa da ake ce ma Al-Hajun a Makka. Ya kama hanya yuridul haram, zai tafi Ka'aba. Wa qad i'tamma bi amamatihi al-hamra'a athaminati zahiyati. To da ka yayi rawani na isa da wata rawani nashi mai kalar ja, hamra, jar rawani, athamina wanda yake mai tsada, zahiya kuma ta tinƙaho. Ba wai gama garin rawani ba ne ba, rawani ne wanda yake na isa, wanda yake idan ba irin su ba, babu wanda yake iya sanya shi. Wa khala'a an mankibaihi burdan min hulalil muluki al-Yaman muwashsha bi khuyut adh-dhahab. Sa'annan sai ya cire an mankibaihi daga kafaɗunsa. Da kenan ya sanya wani mayafi na daga mayafi na alfarma na irin abin nan sarakunan Yaman, wanda yake an yi masa ado da wasu layuyyuka na zinari. Da ya cire wannan sai wannan rawani na isa. Wa masha baina yadayhi ta'ifatun min ghilmamihi almuqallidina bisuyufi, wa kana an yaminihi ba'du awladihi wa ala ra'sihim ibnuhu Khalid. Saboda haka ya fita ana zagaye da shi. Masha baina yadayhi ta'ifatun min ghilmani, a gaban shi akwai wasu daga cikin yaransa ko ‘ya'yansa ko kuma ka ce dai wato masu masa hidima, wanda su kuma almuqallidina suyuf, kowane yana rataye da takobi saboda shirin ko ta kwana. Muqallidina bisuyuf. Wa kana an yaminihi ba'd auladihi, ta Ɓangaren damansa ma wasu daga cikin ‘ya'yansa su ma suna ta damansa ana tafiya. Wa ala ra'sihim ibnuhu Khalid, kuma a gaba gabansu akwai ɗansa Khalid, ma'ana shi wanda muke karanta labarinsa kenan. To haka ya fita cikin takama da tinƙaho, gashi ko ta ina an kakkare shi, ana kaiwa ana tafiya. Wa kana an shimalihi ta'ifatun min rijali qaumihi, ta ɓangaren hagunsa nan ma akwai wasu jama'a na daga mutanensa, ƙabilansa, min abin nan qaumihi, na daga mutanensa, ba bani Abdushams, mutanen Banu Abdushams. Wa hum yakhduruna fi hulal ad-dibaji was sundus, kuma dukan su wato suna wa tafiya irin ta ƙasaita, ta taƙama, sun yi wani ado da mai addibaj wa sundus, ado na alharini da sundus, wato kowane ya dai caɓa ado dai na isa, shi kuma yana tsakiyansu ana tafiya. Falamma atalla Abu Uhaihata ala al-haram qala an-nasu, lokacin da Abu Uhaiha, ma'ana shi Sa'id bin al-As kenan, atalla ala al-haram, atalla bi ma'ana dana, lokacin da ya kusanto haram, ya zo kusa da Ka'aba, mutane sai suka fara cewa laqad aqbala dhuttaj, to ga ma'abucin rawani can ya zo, saboda wannan shine abin da ake masa laƙabi da shi. Wa kanu yulaqabunahu bidhalik, an kasance an masa wannan laƙabi li'annahu kana idza tawwaja ra'sahu bi'imamatin fala ya'tammu ahadun min Quraish bi'imamatin min launiha hatta yanzi'aha. Saboda isa shi da cikansa da batsewansa, duk inda Abu Uhaiha yayi rawani da wata irin kalan abun nan material ɗin da ya rawani da shi, to babu wanda ya isa ya rawani da irin wannan kalar kuma har sai lokacin da shi ya warware nashi. Kun ga abin da ke nuna mai, abin da ke nuna ƙasaitar shi da takamansa da kuma mai isarsa da kuma yadda ake ɗaukan shi a matsayin wato mutum mai matsayi a lokacin. Fa ausa an-nasu tariqa lahu wa liman ma'ahu hatta akhadha majlisahu tahta al-Ka'ba. Saboda haka mutane ana ta buɗe hanya kawai, buɗa mai hanya ake, yana ta kutsa, yana ta tafiya, da shi da waɗanda ke tare da shi, har dai ya kai ga Ka'aba, ya je ya samu wuri wurin ya zauna. Ma'ana irin in ya tunkaro babu wani wanda yake wato zai cin karo da shi ko kuma zai ratse masa, kowa kawai ratsewa yake, kawai ana barin shi kawai yana hanya. Wa huna aqbala alaihi Abu Sufyan bin Harb wa Utbah bin Rabi'a wa Abu Jahl bin Hisham wa ghayruhum min sadat Quraish yuhayyunahu. To a lokacin nan bayan da ya zauna, sai manya-manya, dan kasancewa babba ne, duka waɗannan manya-manyan suka zo kuma suna gaishe shi. Abu Sufyan bin Harb, mun ji tarihinsa kafin ya wannan musulunta, bayan da ya musulunta kuma shi babba ne. Utuba, an san maganan Utuba bin Rabi'a, balle kuma shi kuma wannan na gaban Abu Jahal, miyagun duniya, bin Hisham wa ghairuhum, da sauransu da irin manya-manyan turakun kafirci na wannan lokacin. Sun ga Abu Uhaiha ya zauna, saboda haka nan kawai kowa ya tafi yuhayyunahu, ana gaishe shi, ana masa sannu da zuwa, ya zo shi kuma yana ta tinƙaho. Na'am.
Bayan da aka gama gaisuwa, fa qala lahum, sai ya ce musu, ma'ana ya ce masu Abu Jahal, ma khabarun sami'tuhu anna Sa'ad bin Abi Waqqas tabi'a Muhammadan. Ce menene gaskiyar labarin cewa wai labarin da na ji cewa wai Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta kuma ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me gaskiyar wannan magana? Wa annahu ajra'a ala rajulin min Quraish fa shajja ra'sahu, kuma cewa ya bijire ko kuma yayi tsaurin kai a ga wani daga cikin mutanen Qurayshawa, saboda haka nan shajja ra'sahu, ya rotsa kansa, ya rotsa masa kai, wa asala damahu, ya kwararar da jininsa, li'annahu nahahu 'an salati li ghairi alihatina, saboda wai ya hana shi sallah ga wani wannan dina, wani abin nan yake da suna wani abubuwan bautar mu. Me labarin wannan abu? Kuma kala, bayan dai an tattauna wannan abun, sai ya ce musu wallati wal Uzza, ya ce yana rantsuwa da Lata da Uzza, kamar yanzu ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ce in zalaltum ala tahawunikum hadha ma'a Muhammad ibn Abdullah wa mudaratan linabiyhi libani Hashim la anhadanna lahu wahdi. Ce wallahi na yi rantsuwa da Lata da Uzza, in har ku kuna ɗaukan wannan al'amari saku-saku, kuna yin saku-saku da al'amarin da ya shafi Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna yin wani lakalaka da mutanensa ‘yan uwansa Banu Hashim, to ku sani cewa in ku ba za ku iya ba, to lokaci ya kusa la'an hadanna lahu wahda, ni kam to sai na zan ɗauki gabaran abun gaba ɗaya, ni in kai masa hari, ni kadai in maganin abu. Wanda ke nuna maka irin wato adawan da shi Sa'id bin As yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi yana tinƙaho, gashi yana da matsayi, gashi yana da wane ne, gashi yanzu yana cewa to in har su Abu Jahal da sauran Qurayshawa sun gaza cewa gashi dai suna ɗaukan abun nan da sauƙi, to shi to zai ɗauki ɗawainiyan abun kawai ya zama cewa ya yi maganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billah. Thumma na'am, ya ce wala amna anna ilaha ibn Abi Kabsha, wala amna anna ilaha ibn Abi Kabshata an yu'bada fi Makka. Yace kuma wallahi sai na hana mutane ga bauta ma ubangijin Ibnu Abi Kabsha. Ibnu Abi Kabsha shi kada ya ce wallahi sai ya ɗauki, sai yayi wannan, sai ya hana a bauta ma Allah a Makka. Ga can ƙasa a cewa menene abu, wane ne Abu Kabsha, Ibn Abi Kabsha? Aka ce shi huwa Al-Harith bin Abdul Uzza bin Rufa'a As-Sa'di, zawj Halimah As-Sa'diyya ummi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam min ar-rida'a. Shi Abu Kabsha sunan shi Al-Harith bin Abdul Uzza, shine mijin Halimatu Sa'diyya wadda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana uwar goyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suke kiran manzon sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abi Kabsha domin wulakanci, ba wai suna ne suke mashi ba na girmamawa, suna yi mashi wannan sunan ne ihtiqaran, domin kaskantarwa da cin fuska suke mai. Ai Muhammad bin Abdullah sunan shi, amma in suka tashi yin sunan da za su yi nemi su wulaƙanta ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, sai su ce mai Ibnu Abi Kabsha. ثم عاد في مثل الموكب الذي جاء به. Saboda haka bayan da ya je Ka'aba aka zauna aka gama wannan tattaunawa, thumma ada, sa'an nan ya koma gida, fil mawkibi Fi mithl al-mawqif alladhi ja'a bihi, a cikin wannan tawaga ta alfarma wadda ya zo da ita, yadda ya zo da waɗannan mutane suna raka shi a gefen hagunsa da damansa da gabansa, ‘yan rakiya, haka bayan da aka gama kuma ya kama hanya ya koma gida. Amma abin da ya faru, falam yatakhallaf anhu ahadun ghayru ibnihi Khalid. Gabaki ɗayan su waɗanda ya zo da su sun koma gaba ɗaya in banda ɗansa Khalid. Shi kam shine ya tsaya. Laqad dhalla Khalid ibn Sa'id bin al-As fil harami yatanaqalu bayna majalis al-qawmi liyatanassama akhbar Muhammadin. Shi ko Khalid sai ya tsaya, abin da ya tsaye da shi shine sai ta kaiwa da komowa, ya je wannan wurin, ya je wannan wurin hira, ya je wannan ya ji, ya je wannan ya je, yana sauraron me mutane suke faɗa. Liyatanassama, ma'ana domin ya bibiyi, ya yi bibiyan akhbara Muhammadin, labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da mutane suke faɗa dangane da shi. Wa yatasamma'a lima yuqalu an da'watihi, yana sauraro yana bibiyan me mutane suke faɗa dangane da da'awar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka Khalid in ya ji ya dan tsuguna nan wurin ya saurari mutane, ba komai yake ce ba, yana nan yana ɗaukar labarai. In ya zauna can wurin yana ɗauka, yana ɗauka, to wannan labaran yana ɗauka, to daga nan ne waɗannan abubuwan suna mashi amfani. Yana da yana tacewa, kwakwalwansa tana aiki, cewa har yana so ya gane cewa menene to laifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake wannan irin wannan adawa da shi. Falam yajid fi kulli ma sami'ahu an rasulillahi an rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi ma yubarriru dhalika al-hiqd alladhi ra'ahu min abihi ala Muhammadin wa ashabi. Duk cikin abubuwan da ya ji da labaran da ya ji dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ga baki ɗaya bai ga wani abu wanda zai sa ko kuma wanda zai zama shine dalilin da ya sanya mahaifinsa ke da irin wannan hiƙi, wannan mummunan ƙulli dangane da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kun ga Allah ya fahimtar da shi abubuwan da yake ji, abubuwan da labaran da yake ji dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yana tunani to me dalilin da mahaifinsa Sa'id bin As yake da wannan mummunan gaba da adawa da mummunan kulli dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Aw ma yusawwigu tilka ad-daghinata allati kanat tatanazza fi nafsihi wa nufusi sadati Quraish, ko kuma wani dalilin da ya sa ya kawo wannan daghina can aka ce me shine al-hiqdu wal karah, ko kiyayya. Bai ga wani abu wanda ya sanya za a kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu dalilin da za a yi irin wannan gaba da wannan kulli. Daghina kaman abin nan adghan, Qur'ani yayi amfani da wannan, wa yukhrij ko adghanakum, adghanakum, to shine daghina, wani kulli ko wani abun nan wanda kafirai suka kulle dangane da ko wani munafunci ko wani hikima. Ci gabaki ɗaya babu dalilin da zai sa mahaifinsa ya kullaci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ko su shugabannin Qurayshawa su ɗauki irin wannan mataki na ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma aqbala al-lailu ada Khalid ibn Sa'id ila daratihim wa madha ila makhda'ihi duna an yamurra bi hujrati abihi. Saboda haka bayan da dare yayi kawai Khalid ya dawo gida.
Yana dawowa gida, abin da ya wuce kawai kai tsaye sai ya wuce kawai, sai ya wuce ɗakin su. Kai ko ka ce boys quarters, ko kuma dai ɗaki dai irin ɗakin yara wanda yake a cikin gida. Duna an yamurra bi hujrati abihi, ba tare da ya je ya leƙa ɗakin mahaifinsa ya gaishe shi ba, tahiyyatas sama kama kana yaf'alu kulla yawm, kamar yadda ya saba yi duk da ya dawo sai ya biya ɗakin mahaifin ya gaishe shi, sa'an nan sai ya wuce nasa ɗaki. Wannan karan kawai da yana shigowa gida kawai direct kawai ɗakin sai ya wuce. Kun ga wani abu ya fara faruwa kenan. Thumma istalqa ala firashihi alwathiri yuridu an-nawm. Kawai abin da ya sai je kawai ya kwanta ala firashi, a gadonsa alwathir, wanda yake wato gado na alfarma, lallausa, gado mai laushi mai shimfiɗu waɗanda yake na alfarma. Yuridu an-nawm, kawai so yake bacci. Lakinnan nauma lam yuwati Khalidan wa lam yaftahil bihi aynahu, sai dai kuma bacci ya gaza zuwa, bacci bai zo ma Khalid ba. Yaktahil bihi aynahu, idanuwansa ba su yi tozali da bacci ba, gaba ɗaya idansa ya bushe. Saboda haka kawai sai dai irin in mutum ya samu kansa irin wannan, sai dai kawai mutum ya ta juye-juye kenan kawai a abun nan kan gado. Faqad istabadda bihi araqun atara ruqada min ainihi, kawai wani rashin bacci, wani bushewan ido ya zo masa wanda yake gabaki ɗaya ya kori bacci daga idansa. Wa kana alladhi yashghalu balahu amra Muhammad, kawai a wannan lokacin ba abin da ke cika masa zuciyarsa da tunaninsa kawai sai tunanin al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba bacci. Kuma ya da'u ilai, yana ta tunani kuma da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane zuwa gare shi. Wa khawfahu min an yabtisha abuhu bihi batashatal jabbariyyin. Saboda haka kuma abu na gaba wanda ke ƙara damun shi kuma ya hana shi bacci, ga tunanin al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga tunanin abin da manzon sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi, sa'an nan da tsoron irin damƙar kaza kukun da mahaifinsa zai iya mashi idan ya bayyana cewa yana fa so ya musulunta, ya san cewa ba zai ji da daɗi ba. Saboda haka wannan tunani haka dai ya kasance dai bacci ya gagara a wannan daren daga Khalid. Wa fi hazi'il akhir min al-layli nahakahu an-nu'asu fa aslama jafnaihi lil kara. Ce can abin nan hazi' min al can ƙarshen wani kace wani sulusi na dare, bacci in je Bahaushe ce bacci barawa ko mutum ma bai san lokacin da zai sulalo ya ɗauke shi ba, kawai bacci ya abin nan ya annu'as, kace ya yake da suna gengedi ya fisge shi. Fa aslama jafnaihi lilkara. Don haka marafan ido, jafin shine marfin ido, wannan abinda mutum zai buɗe ya rufe wannan abin nan din shine jafnaihi, ya zama cewa sun lulluɓe, saboda haka nan yayi barci. Wa ma huwa illa qalilun hatta habba mad'uran mumtaqi'al wajhi. Ce ba da dadewa ba fara baccinsa ke da wuya, kawai sai ya firgigi, habba matsuran, kawai ya firgita ya tashi, mumtaqi'al wajh, wanda fuskansa ta riga ta canza, yartajifu min hauli ma ra'a, yana ta jikinsa na tarawa saboda tsananin abin nan abin da ya gani na mafarkin da ya mai ban tsoro. Wa yahtazzu min fardi ma'ana wa huwa yaqul, kuma yana ta jijjiga saboda tsananin tsoron abin da yake ji a jikinsa. Wa huwa yaqul, yana cewa Ahlifu billahi inna hadhihi ru'ya la ru'ya haqqin wa inni ma ra'aytu kadhib. Yace wallahi wannan mafarkin da ya gani mafarki ne na gaskiya, tabbas ba ƙarya ba ne. Shi kada yake ta wannan bayani, ga jiki na bari, gashi ya farka a firgice, ga kuma ya cika da tsoro, gashi yana gaya ma kansa tabbas cewa wannan mafarkin da ya lallai tabbas ba mafarkin wannan ƙarya ba ne ba, abin da ya gani na gaskiya ne. Menene ya gani? Laqad ra'a Khalidun nafsahu waqifan ala shafiri wadin sahiqin. Mafarkin da ya shine cewa Khalid ya gan shi yana tsaye a gefen wani rami mai zurfin gaske. Shafir, gaba, gabar wani wadin sahiqin, wani kwari ko rami mai mugun zurfi, min audiyati jahannam, na daga ramukan wutar jahannama. La yudriku tarfu madahu, ido bai iya ganin iyakarsa, faɗinsa ko tsawonsa. Wala ya'rifu al-mar'u qararahu, kuma babu wani mutum da ya san iyakar zurfinsa. Abin da ya gani kenan cikin mafarkinsa. Sannan wa kanat tatalazza fi hadha alwadi narun laha shahiqun wa zafirun. Kuma sannan ƙari akan haka, wannan rami ko kuma wannan kwari da ya gani mai tsananin zurfi, ya zama cewa wato wuta tatalazza, wuta tana ta mai, tana ta haɓaka, tana ta abin nan samariya daga cikin wannan abin nan, daga cikin wannan ramin. Kuma a cikinta laha, ita wutar, shahiqun wa zafirun, tana da shahiq da zafur, tana da wani gurnani da wata gunza take, kamar yadda Alqur'ani ya ce fa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Waɗanda idan sun shiga wuta, waɗanda yake suka kafirta, Allah ya ce fa fin nar, suna cikin wuta. A cikin wuta ɗin nan, saboda irin azabar da suke ciki, lahum fiha zafirun wa shahiq, suna irin wata hargowa da wani ruri a cikin. Saboda haka wannan wuta tana ta samariya, tana taɓaka, kuma yana jin wani irin ruri da wani rugugi daga cikin wutan nan. Yakhli'an alqulub, wanda yake da irin da rurin da wannan rugugi, kamar irin yadda kamar ya tsunke zuciyar mutum, khal'an, tsunkewa, wa yashiranin nufusa saharan, kuma ya zama cewa firgita rayuka, ran mutum firgitawa saboda irin abin da ya gani, gashi kuma bakin gabar wannan rami da wannan bala'in yake ciki. To ga inda matsalan ta karu. Falamma hamma bil ibtiadi an shafiril wadi baraza lahu abuhu. Lokacin da ya ga cewa kai, wannan abun ba abun tsayawa ba ne ba, saboda haka ne ya niyan ya gudu daga bakin gabar wannan abun nan rami ko kuma wadi, sai ga mahaifin shi ya bayyana duk a cikin mafarkin. Wa akhadha yashudduhu ila an-nar, mahaifin ya kama shi da ƙarfi da tsiya, yana jan shi, yana so sai ya afka shi a cikin wutar. Bi'unfin, da tsanani. Faja'ala yuqawimu abahu ashadda al-muqawama, shi kuma ya tsaya ya dage, yana ta gogayya, yana ta kokowa, confrontation kenan da mahaifinsa, suna ta ɗauki ba daɗi, shi yana jan shi sai ya auka shi wuta, shi kuma yana ƙoƙarin cewa shi sai ya kuce, ya nisanci mahaifin. Wa yusari'uhu aqsal musara'a, yana kokowa da mahaifin matuƙar matsananciyar kokowa, kokowa ake matsananciya, Hatta idza qulla azmuhu, har dai lokacin da qulla, ma'ana da'ufa kenan, ƙarfinsa ya ƙare, an yi kokowa, an yi kokowa, har ya zama cewa dai wato ya zama weak dai. Uban yana nema ya ci galaba a kansa ya afka shi cikin wuta. Wa aushaka an yahwiya ila shafiri jahannam, gab kaɗan ya rage saboda ƙarfi ya ƙare kawai ya auka a cikin wannan cikin wutan nan. Fa idza Muhammad ibn Abdullah yuqbilu alaihi, kawai sai ya gani a cikin mafarkin nan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fuskanto shi. Wa ya'khudhu bi hizamihi bi kiltay yadayhi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama shi da hannuwansa gaba ɗaya, hannuwansa biyu. Wa yazbuhu ilayhi jazba, yana jan shi kuma yana jan Khalid din zuwa gare shi. Yadda wancan ke gogayya yana ja da ƙarfi, kuma haka ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake jan shi, yana so shi kuma sai ya tsiratar da shi daga wannan wutan. Wa yunqidhuhu min as-suqut fi shafiri wadi jahannam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana ƙoƙarin cewa sai ya kuɓutar da shi daga aukawa cikin wannan gaba da yake bakin gaba na wutar jahannama. Makana yanbaliju subhu hatta mada Khalid bin Sa'id ila manzili Abi Bakr as-Siddiq ridwanullahi alayhi. Gari na wayewa kawai abin da Khalid yayi sai ya kama hanya zuwa gidan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, la'annahu kana ya'nasu bihi wa yatma'innu bihi, saboda ya riga ya natsu, yana da natsuwa, ya amince da Abubakar Siddiq. Saboda haka nan kai tsaye ya kama hanya zuwa gidan Abubakar radiyallahu anhu. Fa qassa alaihi ru'yahu, ya je ya baiwa manzon Allah, ya ba Abubakar radiyallahu anhu labarin mafarkin da yayi. Gashi nan wurin ya mafarki ga wani rami nan mai matuƙar zurfi, mai tsananin zurfi, wanda bai ga iyakan shi ba, bai san iyakan zurfinsa ba, ga kuma wuta nan tana ta galgala, tana ta samarya, tana ta wannan, sa'an nan kuma ga rugugi da ruri ana yi a cikin wutan nan, sa'an nan ga uban shi yana neman, yana ta kokowa da shi sai ya auka shi jahannama, sa'an nan ga manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana, shi kuma yana jan shi sai ya kuɓutar da shi. Faqala lahu Abu Bakr, sai Abu Bakar ya ce masa, laqad arada Allahu bika khairan ya Khalid. To wallahi Allah yana nufin ka da alheri ya Khalid. Wannan shine fassarar mafarkinka. Allah yana nufin ka ne da alheri. Wallahu subhanahu qad ba'atha Muhammad ibn Abdullah bi dinil huda wal haqq. Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addini na shiriya kuma addini na gaskiya. Wa sayadhharu hadha ad-dinu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Kuma wannan addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, to tabbas sai yayi rinjaye akan dukkan addinai ko da mushrikai ba sa so. Fattabi'hu ya Khalid, saboda haka nan ka bi shi, ma'ana ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa in ittaba'tahu fa futihat laka abwabul janna. In ka bi shi to futihat laka abwabul janna, an buɗe ko za a buɗe maka kofofin aljanna. Wa hila dunaka wa dunan nar, kuma an katange, an sha makance tsakaninka da shiga wuta. Wa amma abuka, amma shi ko mahaifinka kuwa, fa waqi'un fi jahannama allati arada an yuqi'aka fiha, shi kam zai auka cikin wannan jahannaman da yake neman auka ka a ciki. Wannan shine fassarar da Abubakar radiyallahu anhu yema Khalid na wannan mafarki da yayi. In talaga Khalid bin Sa'id ila Rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai Khalid bin Sa'id ya kama hanya ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin yata'abbadu Allah sirran fi ajyada. To ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana keɓe a wani wuri da ake ce mu Ajyad, yana bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan Ajyad ga can ƙasa aka ce mai shi'ibun min shi'abin Makka, wani kwari ne daga cikin kwaruruwan Makka, la yazalu mawjudan al'an bi jiwar al-haram, har yanzu yana nan kusa da haram. Za ga duk wanda ya je Makka ba za ka rasa jin ana cewa Ajiyad ba. Ajiyad mun unguwa ce ma yanzu haka. To a lokacin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan kwari, yana ɓoye, yana bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa hayyahu, ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin, ya gaishe shi, ila fa hayyahu, ya gaishe shi ko wa qala ila ayyi shay'in tad'una ya Muhammad. Khalid ya ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ga me zuwa ga me kake kiran mu, me kake gayyatar mu zuwa gare shi ya Muhammad? Fa qala ad'ukum an tu'minu billahi wahdahu la sharika la wa anni Abdullahi wa rasuluhu wa an takhla'u ma antum alayhi min ibadati hajarin la yara wala yasma wala yadur wala yanfa wala yufarriqu baina man abadahu wa baina man a'rada anhu. Yace abin da nake kiran ku zuwa gare shi shine cewa ku ba an tu'minu billahi wahdahu, shine ku yi imani da Allah madaukin sarki shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya, wa inni Abdullahi wa rasuluhu, kuma ku yi imani cewa ni bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wa an takhla'u ma antum alaihi min ibadati hajarin, kuma ku bar ku ciratu daga bautar abinda kuke bauta ma na duwatsu wanda yake la yara, dutsen da yake baya gani, wala yasma, baya ji, wala yadur, baya cutar, baya iya cutar da wanda yake bauta masa, wala yanfa, kuma baya iya amfanar da wanda ya bauta masa, wala yufarriqu baina man abadahu wa baina man arada anhu, kuma dutsen nan da kuke bauta ma bai iya rarrabewa ya gane cewa wane shine ya bauta masa, wane shine kuma ya bijire bai bauta masa ba. Don haka nan tunda ko bai iya ganewa ko ai ba zai iya zama cewa to ya amfanar da wanda ya bauta masa ba, ya cutar da wanda ya ki bauta masa. To abin da nake kiran ko zuwa gare shi kenan. Fambasatat asariru Khalid, saboda haka sai ya zama cewa wato Khalid ya yi murna, ya wakala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Abdullahi wa rasuluhu, yayi kalmar shahada ya shiga musulunci. Fa kana Khalid bin Sa'id khamisa khamsatin aw sadisa sittatin aslamu ala dhahr al-ard. Saboda haka Khalid ya zama shine na kodai na biyar ko na shida waɗanda suka musulunta gabaki ɗaya a duniya gabaki ɗaya. Id lam yasbaqhu ila hadha al-fadl al-azim ghayru Khadijah bint Khuwailid wa Zaid ibn Haritha wa Ali bin Abi Talib wa Abi Bakr as-Siddiq wa Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhum ajma'in. Domin babu wanda ya riga shi a cikin musulunta sai waɗannan manyan da aka ambata, Khadija Allah madaukin sarki ya yarda da ita, da Zaid bin Haritha, da Ali bin Abi Talib, da Abubakar Siddiq, da Sa'ad bin Abi Waqqas. Saboda haka nan sai ya zama shine na shida waɗanda suka musulunta a duniya gabaki ɗaya suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga za mu kwana nan wurin, za mu ji irin abin da ya fuskanta a lokacin da mahaifin ya ga cewa baya nan, ya aika a nemo shi, da ya zo aka fahimci cewa ya musulunta, Irin dokan da ya mashi, da ɗaure shi da ya yi, da ƙwace komai na dukiya, ya bar shi haka nan. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa dai da sauran shan ruwa, in ji Bahaushe, da sauran shan ruwa a gaba, Allah da ya sa ya rayu, ya samu mafita, ya gudu ya koma wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin wannan wahala da shi wannan sahabi ya, irin wannan falala da Allah maɗaukin sarki ya masa ta hanyar yin wannan mafarki na abin da ya gani, kuma sa'an nan wanda wannan mafarkin ya zama shine sanadiyar alheri a gare shi na samun imani. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani, Allah ya mana gafara, Allah ya ba mu ikon koyi da waɗannan bayan Allah managarta, mafifita, maɗaukaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da su gidan tsira, ya daɗin tsira ga annabin rahma, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah sa mu dace.